Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa ministan harkokin wajen Isra'ila ya yi zargin cewa ƙiyayya ga ƙasar da ke da alaƙa da yaƙin Gaza ne ya janyo kisan wasu ma'aikatan ofishin jakadancin Isra'ila biyu. Majalisar Dokokin Amurka ta amince da wani kudirin doka da zai ba da damar a yi gagarumin ragi a haraji da kuma rage kashe kuɗaɗe ta hanyar karɓo basussuka. A Najeriya, yau ne jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ke taron kolinta na farko a Abuja, babban birnin Najeriya.
Abu ne na tarihi wanda zai nuna ma al'ummar Najeriya baki ɗaya irin ci gaban da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawo ga ƙasar Najeriya baki ɗaya a cikin shekara 2.
Muna tafi da ƙarin bayani kan humbaran da hukumomi a Burkina Faso suka kaddamar domin tunawa da kuma karrama tsohon shugaban ƙasar Thomas Sankara. Za kuma ku ji ƙoƙarin da hukumomin Delta a Najeriya ke yi na fara tattara bayanan makiyaya don magance matsalar tsaro a jihar, amma farko ga labaran duniya tare da Ibrahim Yusuf Muhammad.
Ministan harkokin wajen Isra'ila ya yi zargin cewa ƙiyayya da kyamar Isra'ila da ke da alaƙa da yaƙin Gaza ne ya haddasa kisan da aka yi wa ma'aikatan ofishin jakadancin Isra'ila biyu a birnin Washington. Gideon Sa'a ya ce shugabannin duniya, ciki har da na Turai, sun taimaka wajen haifar da mummunan yanayin ƙiyayya da ake ciki yanzu. An kashe Yaron Lischinsky da Sarah Lynn Milgrim yayin da suke barin wani taro da aka yi a gidan adana kayan tarihi na Yahudawa a Washington da yammacin jiya Laraba.
President Trump has called the attack anti Semitism.
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Trump ya bayyana harin a matsayin nuna kyama ga Yahudawa, yayin da Firayim Ministan Isra'ila ya ce lamari ne da ke nuna ƙiyayya ga ƙasar Isra'ila. An dai kama wanda ake zargi mai suna Elias Rodriguez, kuma ana kan gudanar da bincike kan lamarin. Majalisar Dokokin Amurka ta amince da wani ƙudurin doka da shugaba Trump ya gabatar mata wanda zai bayar da damar yin gagarumin rage a haraji tare kuma da kashe kuɗaɗe ta hanyar karɓo basussuka. Mr. Trump ya yi maraba da wannan matakin, inda ya kira ga Majalisar Dattawa da ta hanzarta amincewa da ƙudurin dokar.
The bill will significantly widen the gap between spending and tax
Wakilin BBC ya ce ƙudurin dokar zai ƙara faɗaɗa gibin da ke akwai tsakanin wato kuɗin da gwamnati ke kashewa da kuma wanda ake samu daga haraji, inda zai ƙara sama da dala tiriliyan 2 da a bashin da ake bin ƙasar. Har ila yau dai dokar ta yi la'akari da hasashen da ake na biliyoyin daloli da za a kashe kan korar bakin haure da kuma wanda za a kashe a ɓangaren tsaro. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya yi tir da barazanar da Rasha ke yi wa sauran ƙasashen Turai. Ya waɗannan kalaman ne da yayin ziyarar da ya kai Lithuania domin ƙaddamar da rukunin farko na sojojin Jamus da za a girke a ƙasashen waje tun bayan yaƙin duniya na biyu.
Friedrich Merz, the new chancellor, has said he wants Germany to have the strongest.
Wakiliyar BBC ta ce Friedrich Merz ya bayyana cewa yana son rundunar sojin Jamus da kasancewa da tafi ƙarfi a Turai domin ta zame garkuwa ga duk wani harin da za a kai wa nahiyar. Jamus dai tana son ta girke ma'aikata 5,000 da suka hada da sojoji da fararen hula a Lithuania daga yanzu zuwa shekara ta 2027 domin ta ƙara ƙarfin rundunar sojin ƙungiyar tsaro ta NATO da ke yankin. Da labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Wasu ƙarin motoci da dama ɗauke da fulawa sun shiga yankin zirin Gaza da ta mashigar Kerem Shalom bayan killace yankin da Isra'ila ta yi na tsawon mako 11. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce da kuma shirin samar da abinci na duniya sun ce wasu daga cikin kayan agajin da manyan motoci 90 suka ɗauka a ranar Laraba sun isa ajiyarsu, sana garin fulawar sun isa gidajen burodi da ke yankin. A halin da ake ciki kuma, Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare ta sama cikin dare, inda rahotanni suka ce an kashe akalla mutane 30 a tsakiyar Gaza. Sojojin Isra'ila sun ba da umarnin yin hijira daga wato yankuna 14 a arewacin Gaza, ciki har da Beit Lahiya da kuma Jabaliya. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya ce gwamnatin Tehran za ta ɗora wa Amurka alhakin duk wani harin da Isra'ila ta kai kan cibiyoyinta na nukiliya. Abbas Araghchi ya yi wannan gargaɗin ne bayan wani rahoto da kafafen yaɗa labaran Amurka suka fitar na cewa Isra'ila na shirin kai hari. Ya zargi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da yunƙurin wargaza tattaunawar nukiliya da ake tsakanin Amurka da Iran da za a ci gaba da zama a birnin Roma a gobe Juma'a.
Wannan dai shine karo na biyar a ganawa tsakanin ɓangarorin biyu tun tsakiyar watan Afrilu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. To yanzu kuma sai rahotanni. Tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya ta samu karɓar kayayyakin jin kai a fiye da manyan motoci 90 da suka samu shiga Gaza kwanaki 3 bayan da Isra'ila ta sassauta matakin toshe hanyoyin kai agaji zuwa yankin. An karɓi kayan agajin da suka hada da fulawa da abincin jarirai da kayan asibiti ta mashigar Kerem Shalom a daren jiya Laraba, inda kuma aka miƙa su ɗakunan ajiyar kayayyaki domin rarraba su. Ga ƙarin bayani a rahoton Abdu Halilu.
An nuno fotunan gidajen biredi na sarrafa fulawa zuwa biredi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa an samu jinkiri ne sabili da matsalolin tsaro a kan hanya mai mashiga ɗaya tilo da sojojin Isra'ila suka amince da abi. Hukumomin Isra'ila sun sanar da cewa sun lamunta da barin wasu motoci 100 ɗauke da lodin kaya shigowa daga Kerem Shalom a jiya Laraba. Duk da kasancewar lamarin a haka, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba a yi kusan cimma biyan bukatun da ake da su ba a Gaza. Ƙungiyoyin jin ƙai sun yi kira game da tsananin yunwa da mutane sama da miliyan 2 ke fuskanta, wanda kuma yawanci yara ƙanana ne ke fama da tamowa mai tsanani sabili da rashin abinci mai gina gangar jiki. A game da wani la'akari na Majalisar Ɗinkin Duniya kan samar da abinci mai gina jiki ga jama'a, an tabbatar da cewa mutane rabin miliyan za su fuskanci tagayyarar yunwa mai tsanani a cikin watanni masu zuwa. A jiya da daddare, kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya sanar da cewa sun karɓi kimanin tireloli 90 makare da kaya da suka fito daga Kerem Shalom da kuma suka isa Gaza. Kafin soma rarraba abincin, jami'in hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ko kuma PAM, Anthony Renard ya sanarwa BBC da cewa an fuskanci matsaloli kan yadda za a rarraba kayan, sabili da sojojin Isra'ila na son ganin motocin su wuce ta hanya zuwa Gaza, abin da ƙungiyoyin agaji ke ganin da akwai damuwa. Sabili da haka, hujja ita ce fararen hula wanta da suka tagayyara na iya kai hari ga motocin, haka kuma da kwai 'yan bindiga da ke ɗauke da makamai da ke ƙwace. A yanzu haka dai farashin tirela ɗaya na fulawa a Gaza ya tashi kimanin dala 400,000, kimanin fan 2,098, cewar Renard, jami'in hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
A gaida Abdu Halilu. To idan muka je Najeriya, kwamitin haɗaka na 'yan adawa a ƙasar ya musanta rahotannin da waɗansu jaridun ƙasar ke yaɗawa cewa shi da Atiku Abubakar sun zaɓi jam'iyyar ADC a matsayin jam'iyyar da za su yi wa takara a zaɓen 2027. A yau an waye gari galibin jaridun da ke Najeriya na rawaito cewa Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da Peter Obi na jam'iyyar Labour za su koma jam'iyyar adawa ta ADC domin ƙalubalantar shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen na 2027. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Bullar wannan sabon batu na zaɓen jam'iyyar ta ADC da ɓangaren Atiku Abubakar da Peter Obi suka yi na zuwa ne bayan kwanaki da aka ga Obi da Atikun sun ɗauka suna magana a Abuja kan yiwuwar haɗewa don ƙalubalantar gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Wannan batu dai ya yi ta ci gaba da ɗaukar hankali a ƙasar, musamman ganin yadda 'yan takarar shugabancin na Najeriya a zaɓen da ya gabata na 2023 suka himmatu wajen samarwa da kawunansu mafita a daidai lokacin da jam'iyyunsu ke fama da rikicin cikin gida. Malam Salihu Lukman ɗaya ne daga cikin 'yan kwamitin haɗakar, ya musanta batun ɗaukar jam'iyyar ta ADC, amma ya ce suna ci gaba da tattaunawa.
Maganan yarjejeniya ba a tsaida ta ba tukuna, amma an yi nisa, ana gab da za a tsaida yarjejeniya. Duk labarin da ake bayarwa, ina ganin akwai wasu ne wayanda suke neman ko su husata abokan haɗakan, ko kuma suna da wani dalili nasu da suke ba da irin labaran da nake gani a midiya. Amma gaskiyan magana shine ba a tsaida jam'iyya ba, amma an yi nisa. Insha Allah a mitin da za a yi next time za a yi ƙoƙari a samu yarjejeniya. In aka tsaida magana, ba ma sai kun neme mu ba, mu za mu neme ku. Gaya ma duniya ga inda aka tsaya, ga kuma inda aka fuskanta.
Wani abu da shi ma ya fito fili shine Atiku Abubakar da Peter Obin ba za su ɗauki jam'iyyar PDP a matsayin wacce za su yi takara ba, kamar dai yadda Lukman Salihu ya ƙarin bayani.
PDP tana da matsala, kuma Dalilin da ya sa ba mu considering ɗinta mu ce za mu shige ta ba kenan, da PDP da Labour Party da yawan jam'iyyun duk mun duba su, mun ga halin da suke ciki. Shi ya sa ake cewa lalle lalle a samu wata jam'iyya ko a rijistarin sabuwar jam'iyya ko kuma a samu wanda ba ta da irin waɗannan miskila.
A ranar 20 ga watan Maris ɗin da ya gabata ne dai Atiku Abubakar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i da Peter Obi suka sanar da yin haɗaka don ƙalubalantar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Wannan sanarwa dai ta haifar da zazzafar muhawara na tabbatar nasarar haɗin kai a tsakanin 'yan adawar biyu sakamakon bambance-bambancen ɓangarorin biyu. Koma dai menene, 'yan adawa na dunkulewa wuri guda don ganin yadda za su kayar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a zaɓen na 2027 da ke karatowa. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yau ne jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ke taron kolinta na farko a Abuja, babban birnin ƙasar. Taron dai na gudana ne ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Bari mu je kai tsaye zuwa ɗakin taron na fadar shugaban Najeriya, inda abokin aiki na Haruna Shehu Tangaza ke wajen da ake gudanar da wannan taro. To Tangaza, me ake ciki dangane da wannan taron?
To Nabila, yanzu dai wannan taron ya kankama, wanda kamar da kika ce shine taro koli na farko na jam'iyya mai mulki ta APC, wadda ke kiran kanta jam'iyya mafi girma a duk nahiyar Afirka. Kuma ana gudanar da taron ne ƙarƙashin jagorancin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma duk wani mai ruwa da tsaki, sawa'an a matakin jam'iyya ko a gwamnati, a matakin ƙasa ko a matakin jiha, suna a wannan wurin. Kama daga shi kansa shugaban ƙasa Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da shugaban majalisar dattawa da na majalisar wakilai da kuma shugabannin jam'iyya na ƙasa da na jiha da na wato matakin ƙananan hukumomi da kuma gwamnoni guda 22 da jam'iyyar ke da, dukansu ko dai sun zo da kansu a nan ko kuma sun turo mataimakansu. Sannan kuma akwai ministoci da dukkanin dai sauran masu ruwa da tsaki a wannan taron na ko kuma a wannan jam'iyyar ta APC.
To kamar me taron zai mayar da hankali a kai?
To kamar a jawabin da shi sakatare na ƙasa na jam'iyyar ya yi na buɗe wannan taron, ya faɗo wasu abubuwa guda biyar da ya ce taron zai mayar da hankali a kai. Amma dukansu dai suna komawa ne kan waiwaye akan tafiyar a jam'iyyar APC bayan karɓar mulki na shugaba Bola Ahmed Tinubu. Kamar da aka sani, an riga an kawo tsakiyar wa'adin mulki na shi shugaba Bola Tinubu, wanda nan da mako ɗaya za a fara, wato za a cika shekara 2 cif da fara wannan wa'adin. To za a yi waiwaye ne, taron yana saye waiwaye ne akan a ina ita jam'iyyar da kuma gwamnatin APC suka kai wajen aiwatar da wannan manufar ta shi shugaba Bola Tinubu da ake kira Renewed Hope Agenda, da duba nasarorin da aka samu da kuma duba inda aka kasa da matsalolin da aka fuskanta da yadda za a tunkare su nan gaba. Sannan taron yana duba batun haɗa kan jam'iyyar a daidai lokacin da ake tunkarar zaɓe na shekara ta 2007, sannan kuma ana duba irin ƙalubalen da ƙasa ke fuskanta, musamman dai na tsaro wanda ya ƙara wato ƙamari a baya-bayan nan. Akwai kuma batun ƙara jaddada tsayuwar jam'iyyar a kan ƙafafuwanta ko kuma kan tsarin demokuraɗiyya. Amma dai wani abu da za a iya lura da shi shine a babban abin da ya fi ɗaukar hankali ko kuma watakila mahalarta wannan taron suka fi mai da hankali a kai shine ba wa shugaba Bola Tinubu goyon baya na baki ɗaya na zarcewa ko kuma na ci na yin takara a shekara ta 2027, domin a wajen taron an yi wato abin da ake kira vote of confidence, wato ƙuri'ar amincewa cewa shine kaɗai zai yi wa jam'iyyar APC takara a shekara ta 2027. Gabanin wannan taron na zanta da wani mai halartar wannan taron daga jihar Sokoto, wanda shine shugaban jam'iyyar ko kuma reshen matasa na jam'iyyar ta APC a jihar Sokoto, Honorable Nasiru Bazza, ga kuma abin da yake shaida min dangane da abin da ya ji game da wannan taron.
Sunana Honorable Nasir Bazza.
To gashi, ya kaji da kasancewar kun zo nan wajen taron?
To alhamdulillah, kamar da kake gani, Al'ummomi ne kuma jagorori na jami'ar APC a faɗin Najeriya baki ɗaya suka zo domin halartar wannan summit na APC wanda ya ƙunshi abubuwa da dama daban-daban. So abu ne mai matuƙar muhimmanci kuma abu ne na tarihi wanda zai nuna ma al'ummar Najeriya baki ɗaya irin ci gaban da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawo ga.
To Tangaza, mun ji abin da shi Honorable Nasir Bazza kenan yake faɗa a game da wannan taro. To game da matsalolin tsaro da matsin rayuwa da su ne manyan abubuwan da har yanzu yake ciwa 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya, me ake cewa game da waɗannan batutuwa a taron?
Eh, kamar yadda na faɗa, kawo yanzu ba ana wato ana matakin farko na soma taron ne, ana baje irin abubuwan da ake sara a tattauna a kai da kuma yadda za a tattauna a kansu. Don haka ba a kai ga taɓo irin waɗannan batutuwan ba. Dukkanin abin da ake yanzu jawabai ne na buɗewa da kuma na fatan alheri daga 'yan jam'iyyar. Amma kamar da na faɗa a baya, shi sakataren ƙasa na jam'iyyar ya taɓa batun cewa haka ma taron zai duba yadda ita gwamnatin wannan jam'iyya za ta tunkari batutuwan da ke cima 'yan ƙasa tuwo a ƙwarya, musamman na matsalolin tsaro da kuma na matsin rayuwa da ke fuskantar jama'a a ƙarƙashin wannan gwamnati.
To mun gode sosai Abokin aiki na Haruna Shehu Tangaza kenan da ke halartar taron koli na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
A ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2025, sashen Hausa na BBC zai sake ba ku damar shiga a fafata da ku a gasar rubutattun ƙagaggun kuma gajerun labarai na mata zalla ta BBC Hausa, wato Hikayata ta shekarar 2025. Wannan ne dai karo na 10 na gasar, kuma kamar yadda aka saba za a rubuta labaran ne da daidaitacciyar Hausa. Za mu wallafa cikakkun bayanai dangane da yadda za ku shiga gasar a shafinmu na bbchausa.com lokacin da za a buɗe gasar da misalin ƙarfe 12 agogon GMT na daren ranar Lahadi 25 ga watan Mayun shekarar 2025. Da fatan za ku fara shirin shiga gasar.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 17 a Najeriya da Nijar, Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa Majalisar Dokokin Amurka ta amince da wani kudirin doka da zai ba da damar a yi gagarumin ragi a haraji da kuma rage kashe kuɗaɗe ta hanyar karɓo basussuka. Hukumomi a Burkina Faso sun kaddamar da wani hubbari a makwancin tsohon shugaban ƙasar Thomas Sankara tare da wasu mukarrabansa da aka harbi a wani juyin mulki da ya gudana a ƙasar a shekara ta 1987. An gina wannan hubbaran ne domin tunawa da kuma karrama tsohon shugaban ƙasar a matsayinsa na uban juyin juya hali a shekara ta 1983, kamar yadda shugaban soji mai ci Ibrahim Traore ya faɗa. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Cotonou.
Shugaban mulkin soja na ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya ɗau matakin tunawa da mazan jiya waɗanda zallansu 'ya'yan ƙasa ne da suka nuna kishinta, suka nuna kare mutuncinta, suka sadaukar da kansu domin samun ci gabanta. A sahun gaba akwai tsohon shugaban ƙasar Kyaftin Thomas Sankara, jagoran juyin juya hali na shekara ta 1983. Ya zanto kuma daga bisani tare da wasu muƙarraban shi 17 suka kwanta dama a wani juyin mulkin da ya yi nasara a shekara ta 1987. Saboda haka shugaba Ibrahim Traore ya sake ɗago sunansu domin su shiga cikin tarihi ta babbar ƙofa, lamarin da ya kai ga gina musu hubbare a filin Conseil de l'Entente a birnin Ouaga, inda aka binne waɗannan mazan jiya. Prime Minister Burkina Faso Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo shi ne ya wakilci shugaban ƙasa a wurin bikin ƙaddamar da wannan hubbare domin tunawa da marigayan.
Le mémorial Thomas Sankara, il a pour vocation de maintenir allumée
Ya ce hubbarin tunawa da Thomas Sankara wani masauki ne da ke riƙe da wutar juyin juya hali a kunne, sa'an nan kuma ya tuna wa duniya irin gwagwarmayar da Thomas Sankara ya yi domin tsinka sarƙar bauta da ta mamayar 'yan mulkin mallaka. Dubbannin jama'a ne, cikinsu har da manyan baƙi daga ƙasashen ƙetare, kamar su Firaministocin Senegal Usman Sonko da na ƙasar Chadi Alamai Halina, haɗi da duk wasu masu goyon bayan Thomas Sankara da shugaba mai ci na yanzu, wato Ibrahim Traore, suka yi dafifi a dandalin bikin ƙaddamar da wannan hubbare mai ƙunshe da kayan tarihi da tarin wasu abubuwa. Sun bayyana cewa
Sa chair est sous terre, mais son âme est là parmi nous. Parce qu'il l'avait prédit, il l'avait dit.
Ta ce gangan jikin Thomas Sankara ne yake cikin ƙasa, amma kuma ran shi na tare da su, domin ya yi hasashe kuma ya faɗa a gabanta a wancan lokacin, ita kuma shaida ce a filin juyin juya hali. Wani mutum ya hura leda ya taka ta fashe. Mutane suka fara gudun neman tsira, sai Thomas Sankara ya ce da su, "Ku tsaya. Babu wani abin da zai faru, duk mai so ya harbe shi ya kusanto." Ya san cewa kuma bayan haƙan wannan mutum ya cimma ruwa, za a sake haifan wasu dubbannin Thomas Sankara, to gashi nan hakan ya tabbata a yau.
C'est une joie immense pour nous. Vraiment, on avait ça dans nos rêves, mais ça se réalisait pas.
Ya ce wannan abin farin ciki ne, akwai wani da ya shugabanci ƙasar nan, wato Burkina Faso, na tsawon shekara 27, ko da ɗai ba za a iya ambatar Thomas Sankara ba, sai dai kuma bayan boren da aka yi, Thomas Sankara ya sake dawowa, sa'an nan kuma zuwan Kyaftin Ibrahim Traore kan mulki ci gaban yin boren ne, domin abin da wasu shugabanni suka dinga yi suna ambatar haka da sunan demokradiyya, wannan shine ya janyo juyin mulki. Domin daɗa zaunar da tunawa da waɗannan zakaru, shugaba Ibrahim Traore ya yi alƙawarin ba wa wasu titunan Burkina Faso sunayen waɗannan gwaraza na juyin juya hali. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Cotonou a ƙasar Benin.
To gwamnatin Delta a Najeriya ta fara shirye-shiryen tattara bayanan makiyaya da masu shanu da ke jihar. Matakin ya zo ne a daidai lokacin da ake samun tashe-tashen hankula tsakanin makiyaya da manoma, lamarin da ya yi sanadiyar rayuka. Sai dai makiyayan sun yi kira da a yi wa kowane sashi adalci. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Shirin tattara bayanan, a cewar gwamnatin jihar Delta, zai taimaka wa hukumomi su ƙara fahimtar yanayin al'ummar makiyaya da kuma gano barazanar tsaro da ake zargi cewa suna da hannu a ciki. Ta kuma ce ta hanyar tattara bayanai kan makiyaya da masu shanu, gwamnati za ta iya samar da sabbin dabarun da aka yi niyyar shigo da su don magance tushen rikice-rikice da inganta zaman lafiya. Ana dai cewa wannan mataki da ta ɗauka ya zo kan gaba, gani da ake samun yawaitar tashe-tashen hankula tsakanin makiyaya da manoma a faɗin ƙasar. Matsalar Fulani makiyaya da kuma manoma dai kusan duk iri ɗaya ce a Najeriya, inda ake samun rikici sakamakon shigar dabbobi cikin gonakin manoma. Alhaji Abubakar Jijji na ɗaya daga cikin shugabannin Fulani makiyaya a Najeriya.
In dai har da gaske za a yi shi, ba harkar siyasa ba ce, zai umfani Fulani kuma zai umfani gwamnati kuma zai umfani ƙasanmu Najeriya, domin abu ne wanda yake na da kyau. Ai a san ka, a san ka, a san inda kake, a san halinka, a san ya kake zaune. Ai babban arziki ne, ai wannan tsarin yana da kyau. Amma dai manufata a yi abun da gaske, kada a yi abun da siyasa.
A sassa da dama na ƙasar, makiyaya akasari daga kabilar Fulani sun sha yin taho mu gama da al'ummomin da suke makwabtaka da su, musamman kan abubuwa da suka shafi yadda ake zargi cewa dabbobin makiyayan na shiga gonakin manoma suna lalata albarkar gona. Ta hanyar tattara bayanan makiyaya da masu shanu, gwamnati za ta iya gano wuraren da za a iya samun rikici tare da samar da dabarun magance su. To sai da Alhaji Abubakar Jijji ya ce akwai buƙatar aiwa kowane sashi adalci.
Eh, ai ita gwamnati in dai har tana son a zauna lafiya dole ne ta yi adalci, domin in kana da ɗiya biyu ka kwanta bisa guda, ai kana ganin gudan can ma zai kuka ciya ka danne mai hakki. Domin haka ta yi balance, ta ba ma makiyaya hakkin su full, ta ba manoma hakkin su full, idan dai ana son a zauna lafiya a Najeriya.
Masana sun nuna idan har shirin ya tabbata kamar yadda aka tsara, zai taimaka wajen zakulo waɗanda ke da hannu wajen aikata laifuka daga sassan ɓangarorin tare da gurfanar da su a gaban kuliya.
Najeriya dai ta sha fama da matsalolin rikice-rikice a tsakankanin makiyaya da manoma a sassa daban-daban na ƙasar, wanda a wasu lokuta ƙabilanci ko addini ke taka rawar haddasa su. Duk da cewa ana samun sassan kusan mabiya addini ɗaya ne, amma kuma zargin shigar dabbobi tare da lalata albarkar gona ke ture wannan fahimta gefe guda. Lamarin a kullum kan zo da salwantar rayuka da lalata dukiya mai ɗimbin yawa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, batun zargin yin arin gizo a kasafin kuɗi na ci gaba da jan hankali a ƙasar bayan da wasu ƙungiyoyi masu sa ido kan kasafin kuɗi suka zargi 'yan majalisar Najeriya da yin cushe na naira tiriliyan 6. Batun dai ya haifar da muhawara a tsakanin 'yan Najeriya.
'Yan majalisa su dokoki ne aka san su da yi da kuma sa ido na tabbatar da wannan dokokin. Saboda idan har aka samu irin waɗannan al'amura, akwai matsala, saboda wa zai sa wa gwamnatin ido akan tabbatar da cewa an aiwatar da kasafin kuɗi akan gaskiya da adalci?
Shin mecece gaskiyar lamarin? Me kuke ganin yake janyo irin haka? Wasu daga cikin batutuwan da za mu taɓo kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To, shirin zai zo muku a gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Sai ku aiko mana da takaitaccen ra'ayinku ta shafinmu na BBC Hausa Facebook. Shugaban ƙasar Guyana Irfan Ali ya yi tir da shirin makwabciyar kasarsa Venezuela na gudanar da zaɓe a iyakar yankin da ake takaddama a kai a ranar Lahadi. Venezuela ta daɗe tana ikirarin mallakar yankin Essequibo. Ga fasarar rahoton Yusuf Taha.
Shugaban ƙasar Guyana Irfan Ali ya bayyana shirin Venezuela a matsayin takalar fada saboda tsibirin Essequibo na da ɗimbin arzikin man fetur, kuma yanki ne da ya kai kashi 2 cikin 3 na ƙasar Guyana, inda akwai kashi 15 cikin 100 na al'ummar ƙasar. Hukumomin ƙasar ta Guyana sun kuma bayyana cewa duk ɗan ƙasar da ya kaɗa kuri'a a ranar zaɓen to za a tuhume shi da laifin cin amanar ƙasa. Ƙasashen biyu, wato Venezuela da Guyana, a yanzu haka suna tafka shari'a a kotun duniya na ICJ da ke birnin Hague game da wannan tsibiri na Essequibo. Kuma a farkon wannan watan Guyana ɗin ta buƙaci Venezuela ta dakatar da shirinta na gudanar da zaɓe a wurin. Tun shekaru 10 da suka wuce da kamfanin mai na ExxonMobil ya gano rijiyoyi makare da ɗanyen mai a Essequibo aka soma rikici kan tsibirin tsakanin ƙasashen biyu.
Raliya Zubairu kenan da fassarar rahoton Yusuf Taha. To, dubban 'yan gudun hijira a Kenya za su shiga mawuyacin hali na rashin wadataccen abinci nan da watan gobe. Wannan lamari zai kasance sanadiyar raguwar taimakon da agaji daga ƙungiyoyin agaji kamar Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Dubban ɗaruruwan 'yan gudun hijira ne a Kenya za su fuskanci ƙarancin abinci nan da wata mai zuwa, ganin cewa ana ci gaba da dakatar da bayar da taimakon jinƙai. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa matsi yasa ta dakatar da bayar da taimakon kuɗi da na abinci kai tsaye da take yi ga 'yan gudun hijirar. Hukumar ta sanar da cewa sama da 'yan gudun hijira 720 ne kawai da ke sansanin za su samu kashi 28 cikin 100 na abincin da suke buƙata daga bakin watan Yuni mai zuwa. A bara an matsawa Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta rufe tsare-tsarenta akan yara ƙanana da kuma mata masu shayarwa da ke fuskantar nau'in tamowa iri daban-daban.
A gaida Zubairu Ahmad da wannan rahoto.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To, idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com za ku iya karanta yadda aka tsinci Hamdiya a dajin Zamfara bayan bacewarta a Sokoto. Akwai kuma yadda Donald Trump ya tsiye shugaban Afirka ta Kudu. Mai zargin da Zulum ya yi wa 'yan siyasa da jami'an tsaro da hannu a rikicin Boko Haram ke nufi?
Za ku iya samun ƙarin bayani idan kuka je shafin namu. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Abdu Halilu da kuma Ahmad Wakil, Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu yi ni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.